Sadiq, me ka je ka gaya wa mutumin nan?
Na yi haka ne domin in rarraba hannun jari gefe da gefe, hatta manyan bankuna duk hannun jari na yana ciki.
Gaskiya na ji daɗi. Yanzu matsalolinmu sun zo ƙarshe.
Addu'a ta ita ce Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya, Aminu.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Na zo ne in duba jikin naka. Ya jikin naka kake ji?
Ga mu nan dai. Wallahi har yanzu dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Allah gatan mu. Kai, kai. Shi yasa na ce bari in zo in duba ka. Dan in ga ya jikin naka.
Wallahi in ya tashi mun ne kai sai in ji kamar ba zan kai gobe ba.
Subhanallahi, subhanallahi. Kai.
Wallahi. Gashi kuma abin da likitan ya ce yana ganin kamar ƙasan waje za ka yi.
Ƙasan waje?
Lauje da naɗi.
Ana neman kuɗi sama da 600,000 a asibitin.
Kai.
To, Kabir, a ina za mu samu wannan kuɗi haka? Me muke da shi, me muka ajiye? Da noma fa muka dogara.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Duk wani al'amarinmu mun bar wa Ubangiji. Allah yana kallo, ba zai bar mu mu tozarta ba insha Allahu. Dama kwana biyu ne ina zuwa gona. Ba na iya aiki saboda tunaninka.
Maganan zuwa gonan nan kaɗan mun haƙuri da Allah. Wallahi ba yanzu ba. Ka ci gaba da aikin gonan nan kawai.
Lauje da naɗi.
To, Tanko, ai mai hankali ma ba ya zo ya ce maka ka je gona ba halin da kake cikin nan. Addu'a ta ita ce Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya, amini na. Ka dai zauna kawai da ɗan kwana biyu ka ƙara samun lafiya dai. Insha Allah kuma dai ma ci gaba.
Na gode sosai, Aminu. Allah ya saka da alheri.
Zara'u. Ki buɗe kunni ki ji abin da zan gaya miki. Daga yau sai yau. Kada ki sake in sake ganin kin ɗauki kafan kin fita waje. Kin ji abin da nake gaya miki? Ja'ira.
A'a. Wanne hukunci ne haka ɗanye kike yanke shi yanzu akan yarinyar nan haka?
Ga ta nan a tsaye, ta faɗa maka da bakinta.
Zara'u, me yake faruwa ne?
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Kun mun shiru ina ta magana.
Ka dubi wannan yarinyan fa. Wannan mutumin wane ne yake? Wannan telan matan. Shi fa yake zuwa gurinta har yake ɗaukan kyauta yake ba take karɓa.
In dai wannan ne, ai bai zama kuskure ba.
Lauje da naɗi.
Dan saurayi ya zo gurin budurwa ya ɗauki alheri ko in ce abin hasafi ya bata, wannan ai ba zai zama abin damuwa ba.
Lauje da naɗi.
Ai wannan yarinyar mu mun san irin tarbiyyar da muka bata.
Riƙe gaskiya kawai.
Ha, haba. Ke kina wani irin magana irin wannan saboda Allah.
Da cin amana rayuwa ta.
Zara'u, tafi abinki kawai, ke kin manta ne? Lokacin da nake zuwa gurin ki hira, ina haka nake zuwa ina bayarwa a dunkule kina kwamusawa. A'a, je ki abinki Zara'u.
Au, au. Haka zaka ce? Haka zaka ce?
A
To ai shi kenan. Ka ɗaure mata gindi.
ba. To.
Ni har ka sa ma fushin nawa ma ya sace.
To ai abin da dama nake nema din kenan. A'a, haba.
Wato dai ni ban yi zama kenan. Ban yi zama kenan. Ha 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 da zan sa ku zo ba ku zo ba. Daga kai har ita. Kai ba ka zo ba, ita ba ta zo ba. A kul a ce ni ana ɓata mun rai, to ko ranku zai dubu ya ɓaci.
Don ba ita ta haife ta ba ko? Zan ce ku zo sannan ku a ki zuwa. Wannan da ba za ku samu wani zaman lafiya ba a cikin gidajenku idan har muddin za a ce kuna ɓata min rai.
Mai gari, ka yi haƙuri. Ba wai don na yi haka don wulaƙanta ka ba ne. Tunanin in zo wajenka ne ba wani abu ya mun nauyi. Shi ya sa ban gani.
To wannan da me kama? Ba a wulaƙanta ni ba? Ba a wulaƙanta ni ba? Da me ya kama?
To, Allah ya huci zuciyanka mai gari. Dama akwai abin da na ɗan tanada maka domin in zo in baka, na ga kwana biyu ban kawo maka wani abu ba. Sai na ce to bari in zo in kawo maka wannan dan lallashi zuciyanka.
To ka ce kai ka ga yaron kirki. Yaro, Allah maka albarka.
Amin mai gari.
Allah maka albarka. Allah maka albarka. Sai a gaishe ta ko?
Yawa mai gari.
Yawa. Kaga yaro. Da iya yayi.
Tsaya, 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 tsaya. Tanko, ina zuwa haka?
Wallahi sauri nake yi zan.
Ai kai saurin da nake ɗin nan gidanka zan tafi.
Allah sarki.
Na ga yaro na da jaka zai tafi makaranta, ya aka yi baka gaya mun ba, Tanko?
Wato kai haƙuri. Dama ina ƙoƙari in ga na sanar da kai, to Allah ne bai ba. Wato a birni ne wani ya zo ya sanar da ni na irin taimako da gwamnati suke ɗin nan na tallafa ma ɗalibi da ya karatu kyauta.
Eh, haka.
To shine aka sanar da ni aka ce ana neman mutum ɗaya. To an kai sama da sati ina ta iya bakin ƙoƙari ina cewa 'ya'yan guda biyu ne, suka ce a'a. Guda ɗaya ne ake nema daga garin nan.
Ai.
To shine bayan da na iya sai na ce to ya shirya ko ya tafi.
To ai wannan ba komai wallahi, ai duka ɗaya ne. Ai idan Kabir zai yi karatu ai kaman Zara'u ne ta yi. Wannan ai abun farin ciki ne, abun kuma mu yi alfahari ma da haka ɗin ne. Ai sai ka cancanta, ƙoƙarinka ne yake sawa a ɗauke ka a biya maka wannan scholarship ɗin. Ko ba scholarship kake son ka faɗa ba?
Kabir, ina da ƙalubale guda ɗaya. Sakamako kuɗin ɗaki da yaron nan zai kama wallahi ba ni da shi. Fitan da ka ga na yi ɗin nan wallahi ba shi zan jin ciwo. Ya sanar da ni cewa wai 4,000 ne.
Zuciya da buri take, ɗan adam ka gane,
Ko naira ba ni da shi.
To ai in dai wannan ne, ni ma barin ba da na gudunmuwa, ga wani 3,000 a nan.
ya kamata mai tunawa rayuwa babu tabbas.
To. Idan na baka 3,000 yanzu zan garzaya in je in samu Talatu. Zan karɓo 1,000 a hannunta kawai, ni ma kaga na ba da nawa gudunmuwa. Ko? Kar ya zama gwamnati ne kaɗai take taimaka, mu ma mu taimaka.
Dan uwa. To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Yawwa, ba komai.
Na gode.
Bari in ga Talatu.
Allah ya saka da alheri. Da ka bar 1,000 ma.
Wannan kar ka damu, bari ma in je yanzu nan.
Allah sarki. Ayya. Ka duba dan Allah.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lale lale angona. A'a, yau ɗin nan na ga tunda muka yi aure ban taɓa ganin ka shigo gidan nan da walwala da farin ciki kamar yau ba. Lallai yau zan yi alfahari.
Ki taya ni da munna, kuɗi ne mai yawa za su shigo, dukiya ne mai yawa za ta samu.
Ta yaya?
Gwamnati ne ta kira ƙungiyarmu na teloli domin ta tallafa mana. Amma kafin hakan kowa sai ya yi rijistar kamfanin shi zai samu wannan tallafi. Kin san nawa ne kuɗin? 100,000 ne kacal. Amma sakamakon tallafin da kika mini, na tara kuɗi na kuɗin janareton da na saya. Na tara kuɗi 38,000. Kin gan su nan?
Rike gaskiya kawai banda cin amana.
Gaskiya na ji daɗi. Yanzu matsalolinmu sun zo ƙarshe.
Za ki bani cikwa?
Me zai hana? Me zai hana zan ba da?
Lauje da naɗi.
Ana bani kuɗin, ni keken zigzag zan saya. Kin ga sauran kuɗi ke ce 'yar kasuwa. Sai in baki ki ci gaba da jarinki.
To Allah ya ba mu sa'a mai gida. Na taya mu murna. To yanzu dai ga wannan ɗin riƙe a wurinka ba kafin in baka cikon.
Ok, to shikenan ba wani abu, to shikenan. Kai uwar gidana, uwar gidana. To, ni zan shiga daga ciki ko?
Rike gaskiya kawai. Banda cin amana. Arziki nufin Allah ne.
Lauje da naɗi, lamarin duniya.
Ban mamaki ba ma ya zo ya ce ban bashi hatsi mudu ɗaya. To ta yaya zai iya biya ni?
A'a, mai gida?
Kin banza.
Mai gida? A'a, ka dawo ne shi ba ko sallama?
Wallahi na shigo yanzu wani ne ɓata min rai. Kin san halin mutane. Da zarar Allah ya ɗan rufa ma asiri kuma sai a nemi a dame ka.
Mahaƙurci mawadaci.
Haƙo.
Mai gida, ka kalli irin arzikin da muke ciki a yanzu. Ni gani nake abin kamar a mafarki. Lallai na yarda da wannan kalmar da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature.
Tabbas.
Shaguna ga su nan, gonakai ga su nan, dabbobi ma baka bari ba. Amma me yasa ka nisanta da yawa daga cikinsu daga wannan garin?
Tab. To ai hikima na yin haka. Arziki kin san kashi ne. Idan har ka tako, to cikin lokaci kankani Allah zai canja maka rayuwa. To dabara na da hikima na da yasa na nisantar da dukiya a kanmu. Na yi haka ne domin in rarraba hannun jari gefe da gefe, hatta manyan bankuna duk hannun jari na yana ciki. Kin ga duk ƙarshen wata ko kuma duk wani lokaci riba ne mai yawa zai shigo. Kuma na san arzikin ba ni kaɗai ba ne, har da ke.
Amma gaskiya mai gida, ya kamata a ce jin daɗinmu da walwalar mu ya fi haka. Ya kamata a ce ka gina mana kaftareren gida a wannan garin da zai samu bambanta da sauran.
Ke! Ashe baki da hankali. Ashe baki san me kike yi ba? To lalle sake na yawa. To daga yau zan kafa doka. Kin daina dora girki a gidan nan. Wallahi. Faro faro za a dinga sha. Waye nake ma tattalin ba kuwa? To bari in gaya miki. Tun abincin safe da na ci a gidan nan ba abin da na ƙara ci illa ko san ɗora ruwa.
Lauje da naɗi.
To har yanzu ban ci komai ba. Don tattala mana dukiya. Amfanin ba ni kaɗai ba ne, har da ke. Kin ga laifi na?
Kuma fa gaskiyanka mai gida. Dan mutum shege ne. Mutum ba shi iyawa, mutum ba shi gama, mutum kuma ba iya masa. Sai ubangijin da ya shi kaɗai zai iya masa.
Arziki nufin Allah ne.
Na ji daɗin wannan kalmar da kika faɗa. Hakan ya tabbatar min da cewa kina da kaifin basira. Akan haka zan miki kyauta na musamman. Zan baki ₦30.
₦30 kuma mai gida?
Ban yi ƙoƙari ba?
Eh to kai ƙoƙari, kai da ka tsaya iya gora da ruwa.
A to ai lokacin da na auro ki ya kike? Kama hure ki ki faɗi.
Me kake son ka ce?
Kin yi bulbul.
Ko dai wata ka gani a waje kake son ka karo min?
Na, ya haƙuri amarya.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Telan mata, har yanzu ni fa ban fahimci abin da kake nufi ba.
Haba, ke kwa Zara'u, ai kalamaina duk a bayyane suke.
Sai dai kuma ni ban fahimce ka ba, ya kamata ka yi min dalla-dalla yadda zan fahimta.
Zara'u kenan, ke kaɗai ce a duk faɗin garin nan nake wa kallon kima.
Ya kamata ka yi min magana da harshen da zan gane, don lokuta na a ƙidaye suke.
Ke nake gani za ki zama hadimata a duk lokacin da nake da buƙata. Bari dai in taƙaita miki. Akwai kuɗaɗe masu tarin yawa wanda na tanada domin ki karo na farko kenan. Wanda ina buƙatar da ke mu je shan askirim, mu huta, mu ji daɗin rayuwarmu da ni da ke.
Gaskiya ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi gaskiya. Da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaje. Hakan bai zo min da mamaki ba. Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye. Kalmata da kai ta ƙarshe daga yau. Daga yau kar ka ƙara zuwa inda nake. Daga yau, ka ji na gaya ma.
Wannan fa?
Nawa ne.
Mai gari, ba da kai nike ba.
Ranki shi daɗe, wannan saƙo sarkin kasuwa ne da ya karɓa hannun jama'a ya haɗa ya bai aka kawo amma mai gari don a sha miya a warware.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gari, wai sai yaushe ne za mu fahimci gaskiya a matsayinta na gaskiya? Yaushe ne kasan nan namu za ta gyaru? Shugabanni, yaushe ne za ku tausaya wa na kasa da ku? Halin da muke ciki a kasan nan namu, wallahi daga mu ne, ba daga shugabanni na sama ba ne. Wannan kayan da aka kawo, na yi imani ga Allah, ba da son ran masu shi aka kawo ba. Tilasta musu aka yi suka bayar, ba da kuɗinka ka siyo ba. A don haka, ni ba zan ci haramu ba. A fita da kayan nan a gidan nan ba na so.
Rike gaskiya kawai.
Me gari, ina son ka, ina ƙaunanka sosai. Ba tilasta min aka yi na aure ka ba. Auren soyayya muka yi da kai. Saboda haka, ka lura da abin da nake faɗa maka. Dan ina kaunanka, dan Allah, ka lura.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Rike gaskiya kawai, banda cin amana, don rayuwa ta bari ta ta ta.
San da huta. San da huta, Abba.
Zara'u.
Na'am, Abba.
Daga ina kike?
Wallahi na yi wa ƙawata ne rubutu a allonta, zan je na kai mata.
Ai na zaci zaki je makarantar allo ne.
A'a Abba, na yi sauka ai. Sauka na uku fa, Abba.
Hasada taki.
Ko akwai wani aikin da zan maka ne?
Ba komai.
Hasada dodo.
Ki je gida kawai.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Ga dukkan alamu na ga damuna yayi albarka. Na ga gona ko ina shar gwanin kyau.
To ai gona alhamdulillah. Domin ita gona kirarinta shine gatan talaka. Har masu kuɗin ma ba su batta ba.
Ana haka ne. Ye,
Yanzu haka ma sauri nake.
na sani, na sani. Yawwa, ya maganan dutsen nan ne? Na ji shiru.
Maganan dutsen nan da kin bar shi kawai.
Lauje da naɗi.
Kamar yaya in bar magana? Ban gane ba fa.
Lauje da naɗi.
Ko da yake na yi ta iya ƙoƙarina, amma dai abin da yake faruwa shine lokacin da Tanko ya je shi birni suka gwada wannan dutsen, sai suka gano cewa ba wani dutse ne ma mai muhimmanci ba. Ashe dutsen kwalli ne ma kawai. Daga ƙarshe ma abin da suka ce dutsen naira 200. Kin san shi da zuciya, a wurin ya jefa musu da shi. Dan sun ce mishi za su ba shi ₦200. To kin ga wannan ai ba wani magana ne da za mu sa a gaba mu ta yi ba ko?
Kaddara ta raga fata kai yau tunani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓijan. Baban Zara, lallai wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Lauje da naɗi.
Duk na aza, wallahi lokaci yayi. Duk wahalar nan ta zo mana ƙarshe za ta yanke. Ashe da saura? Ya Allah, ka kawo mana dukkan abin da yake mafi alkhairi gare mu. Allah ka sauya mana da mafi alkhairi. Ka yanke mana wannan talauci.
Amin, Talatu. Na gode, zan fita gona.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi. Ah, ah. Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Sadiq, me ka je ka gaya?
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘'yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi.